Inda a yau muka samu nasarar shigowa kasuwar Ƙofar Ruwa mai albarka, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin manyan masu harkar gwangwan na Ƙofar Ruwa. To gare ka, ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Shafi'u Bello, wanda aka fi sani da ɗan Shafi'u Ƙofar Ruwa.
Ta yaya aka samu kai a wannan?
So ita dai harkar gwangwan, ko mu ce harkar da ake kira da scrap, da za mu iya kiran ko iyayen gidanmu waɗanda muka taso muka ga suna yi, kuma already dama unguwanmu ɗaya, wajen mu'amalar mu ɗaya da su, kawai dai sana'a ce zama ba ɗaya ba. Ana cikin faɗi tashi dai haka da sauransu, muka ce musu muna sha'awa kuma muna ra'ayi, muka yi musu magana. To dama ƙanne ne mu a wajensu, kuma suka ɗauko mu suka kawo mu kasuwa. To cikin yardar Allah ana cikin buge-buge shine da aka tsinci kai a cikin wannan yanayi.
Kowane irin gwagwarmaya aka sha kafin a samu nasara a wannan harka?
Gwagwarmaya, gaskiya an sha gwagwarmaya, amma gwagwarmaya ba wata gwagwarmaya wadda ta wuce irin mu'amalan da zaka da sauransu, ka sa haƙuri a cikin al'amuranka. Musamman kamar mu da muka taso muna yara a cikin abin, ba wai mun taso da kuɗi ba ne ba, ko an ba mu kuɗi ko an ba mu wani jari ko wani abu, a'a, mun taso dai da kaɗan kaɗan, in ji Bahaushe, yaro yakan zama babba. Mun taso da irin tun daga dai ƙananan abubuwa har ya zuwa yanzu. Kin ga duk wanda aka ce ka taso baka da shi har ka tsinci kanka da ka taka wani layi ko na kana da shi ko wani abu makamancin haka, to ina tunanin haƙuri yana ɗaya daga cikin abin da za a ce ya baka gudunmawa a cikin tafiyarka.
Wane irin nasarori ka samu a cikin wannan kasuwanci?
Nasarori da na samu gaskiya suna da yawa, ko in ce nake kan samu ma. Tunda mu yanzu a neman kuɗi ko a mu'amalar mu kamar yanzu muka fara. Tunda duka shekaru na nawa, kuma abu ne wanda ana kai a yanzu. Fafur gaskiya in kika cire bautar Allah, ba mu wani abu da muke ɓata lokacin mu a kansa in ba wannan sana'ar tamu ba. Kamar na zo Ƙofar Ruwa bani da komai, kuma yanzu Allah ya rufa min asiri daidai gwargwado, a cikin mutanen da ake faɗa a Ƙofar Ruwa za a iya samu a lissafi idan irin wannan harkar tamu kake yi. In ba mu zo na ɗaya ko na biyu ba, za mu zo na uku in Allah ya yarda, in dai a cikin wannan system ɗin namu kake. To kin ga shi ma za mu iya kiransa da nasara. Sannan kuma a yau idan kika kalla iya nan gurin yanzu a waje, iya jama'a da ke bin layi ko suke son ganina ko wani abu, shi kanshi yana ɗaya daga cikin nasara ta rayuwa. Tunda da ba wanda ya sani, amma yanzu tun daga farkon titin Ƙofar Ruwa inda kika ce wajen ɗan Shafi'u, ba wanda ba zai kawo ki kamfani na ba. To kin ga shi ma yana ɗaya daga cikin nasara.
Ta ya kuke gudanar da kasuwancinku?
To kamar yadda na faɗa miki, kin ga harkar mu harkar scrap ce. Wani zai siyan mana da mota tsohuwa, wani kuma wadda ta yi azzanka. Muna gudanar da shi a bisa ƙa'ida kamar yadda doka ta ba mu, tunda muna da shugabanci a kasuwar Ƙofar Ruwa.
In na fuskanta kuna kasuwancin irin mota haka kuke Pieces ɗin kuke wa Shi a ɓangaren
Pieces. Eh, muna pieces na mota. A ɓangaren pieces ɗin mota muke. Idan kaya ya taru za mu tashi tirela mu tura Lagos, akwai aluminium, akwai ƙarfe, akwai irin su jawaya, everything dai, kuma duk abin da ya danganci scrap Eh, layin mu ne in dai scrap ne gaskiya.
na mota.
So shi kanshi za mu iya kiransa da layi na nasara. Sannan kuma akwai dai irin abubuwa haka da dama. Yanzu kin ga wannan harkar tamu, wasu sukan tunanin cewar kawai in an ce ɗan gwangwan ne kai ko wani abu, za ka iya yin wasu abubuwa wanda kamar ba a bisa tsari ba. Me ba a bisa tsari ba? Yanzu a wajen nan in kin fita akwai motoci wanda muna pieces, amma kowane mota da particular da takardunsa da receipt ɗinsa da komai intact. Sannan akwai union na kasuwa, sai mun gabatar da wannan takardun mota. Akwai receipt da suke yankan mana, sai sun bamu receipt sannan za su bamu izini mu taɓa wannan mota. To kamar dai na gaya miki, kuma muna yin shi a ƙa'idance da kuma biyayya ta shugabannin Ƙofar Ruwa.
Wane irin matsaloli kuke fuskanta a wannan kasuwancin?
To akwai matsaloli, kin san kowane mu'amala ko kowane business ba za ka rasa shi da matsala ba. Akwai matsaloli kamar irin na rashin fahimtar mu da al'umma ba su yi ba. Dan yanzu wani in ka ce mai ɗan gwangwan ne ma, kallon ɓarawo zai maka. Bai san me ake nufi da gwangwan ba. Kuma gwangwan sana'a ce. Tunda duk abin da kika gani akwai mutane na gari a ciki, akwai ɓatattu a cikin mu'amala.
To, mu mu'amalar da muke yi, ƙalubalen da muke riska kawai shine gaskiya shi ma kafin a fahimce mu ne, don yanzu da sauƙi. Wani ɓangaren za a turo ma ma'aikata ko jami'an tsaro ko wani abu akan su bincika, in sun bincika sun tabbatar da ingancin ka, su tafi daga cikin al'amuranka, sun san Allah da mutum ne kai nagartacce mai quality. Tunda yanzu idan kika ɗauka da a baya an sha irin wannan gwagwarmaya. Ni ba state ɗin da harkar mota bata kai ni ba a Najeriya. Kusan state ɗaya ne a 36 muke da shi ko a Najeriya. To ina ganin kusan state ɗaya ne gaskiya wanda ban shiga ba. Wani rigima ce za ta kai ni domin a inviting ɗina a ji me yake faruwa. Wani kuma zai tabbatar akan kamar irin information ko na tallar kaya irin kwastomomin ko wani abu. To dan an je an bincika dai, cikin yardar Allah za a gaba mu da wata matsala, ƙarshe a warware abin ta cikin ruwan sanyi ta matsala. To kin ga shi ma za a iya kiransa da ƙalubale na nema.
Wane irin gudunmuwa kuke ba wa matasa? Adadin mutane nawa ne suke ƙarƙashin ka, ka gina a ƙarƙashin ka?
To gaskiya mutane zan iya ce miki kusan maki ta kurma. Hai hai, gaskiya ba adadi. Tunda mutane yanzu haka in kika sauka ƙasar nan, akwai yaro da muke leading a ƙarƙashin wannan kamfanin, ya fi mutum 30 a ƙarƙashina. Sannan kuma akwai yara da muka yi wa freedom, mun sassallami wasu, mun buɗe musu waje, an buɗe musu branch. Wasu ma akwai kamfanonin mu da wajejen mu haka da suke ayyuka, bai zama lallai a cikin nan layin ba a inda muke mu'amala. Idan na ce ga adadin mutumin da na yi wa freedom ko na ba gudunmawa a rayuwata, gaskiya ba zan iya ƙa'ide miki su ba, tunda kullum akan layin da muke kenan.
Ya yanayin mu'amalar ku da jami'an tsaro?
Eh, muna da kyakkyawan mu'amala da su gaskiya. Tunda yanzu ba abin alfahari ba, kowanne irin ɗan sanda in dai a jihar Kano yake ko a arewacin Najeriya, kika faɗa mai ɗan Shafi'u, ina tunanin zai ce ba shi da matsala. Tunda ba zan yi jam'u ba in ce gaba ɗayan da na ɗauki kaina ban da matsala, kusan kowa bai da matsala. Daidai gwargwado dai mu dai muna da kyakkyawan mu'amala da ma'aikata. Idan suka shigo da tsari, za mu bi tsarin su, za mu yi mubaya'a, za mu yi goyon baya. Sannan kuma wannan mu'amalar tamu da su ba za ta hana idan wani daga cikin mu ya sauka daga layi su ɗauki mataki ba. Daidai gwargwado abin da doka ta tanada muna yi akan harkokinmu. In sun bincika ko me, in Allah da za su ga ba mu da matsala akan wannan abu.
Hauhawar farashin dala da cire tallafin man fetur ya shafi kasuwancin ku?
Sosai ma kuwa.
Ta wane fanni?
Kayan mun an siya da dala ake biya. Idan ka fitar da kaya, idan kaya ne sun da kamar yanzu irin su kwafa waya, duk da dala za a biya mu. Irin su aluminium majority duk da dala za a biya mu. To abin da ya taɓa dala ya taɓa kasuwancin mu. Sai dai kawai mukan fuskanci wani abu guda ɗaya a lokacin da muka shiga irin wannan situation ɗin na dala ko wani abu, tunda mu yanzu akan harkar Allah ya taimake mu muna da ƙarfi. Za mu iya riƙe kayan mu har sai lokacin da kasuwar mu ta dawo ta ba mu abin da za ta iya ba mu. A wannan time ɗin sai mu saki kayan mu. Amma wasu daga irin cikin mambobi na yaran mu haka da sauransu, gaskiya suna shan wahala. In dala ta sauka, to ba su da izinin da za su iya riƙe wannan kayan, kuɗin su ba zai kai ba. Haka za su yi haƙuri su saki wannan kaya a kowane irin yanayi. Amma dai mu dai cikin yardar Allah gaskiya daidai gwargwado mukan iya riƙe wannan ƙangin da za mu ɗan shiga na zuwa wani season. To don haka shi ma kin ga idan dala ta taɓa kowa ta shiga har mu cikin lamuran mu.
Menene mafita ko shawara ga hukuma?
To mafita ko shawara shine a dai duba yanayi misali da al'ummar mu suke ciki. Tunda a wannan situation ɗin da ake ciki yanzu babu wani, ba ɗan sanda, ba soja, ba wani mai immunity, ba ɗan kasuwa, ba wanda bai san yanayin situation ɗin da rayuwa take ciki yanzu ba. Kuma duk waɗannan abubuwan idan kika duba za ki ga da mu da ma'aikatan nan duk talakawa ne, kuma duk 'ya'yan talakawa ne. Duk rigingimun nan da komai akan mu yake ƙarewa. To ko da dai an samu irin wannan akasin, ya kamata hukuma kamar yadda take bincika take tabbatar da abu, ta ci gaba da haƙuri da al'umma da duk irin yanayin da al'umma suka zo mata. Ita dama mutum ce ta mutane. Za a zo mata a daidai, za a zo mata ba a daidai ba. Iyakaci shawara ta da zan iya ba hukuma, duk abin da ya zamanto ko za kawai za a aiwatar da kaza. Amma da Allah ya taimake mu akan tsaya ana bincikawa, yanzu cikin yardar Allah za ki ga al'amuranmu suna tafiya inda ya kamata.
Duba da yanayi da 'yan ƙasa suka shiga, wane irin kira za ka yi ga masu hali da su taimaka?
To kira shi ne, na farko akwai kamar maganar da kika yanzu a jihar Kano, ɗauki kawai iya jihar Kano, a nan muke rayuwa, mafi rayuwar mu a nan take. A jihar Kano akwai mutum ɗaya da zai iya yi kowane ɗan Kano albashi a dukiyarsa ko a arzikinsa bai girgiza ba. Ki ɗauki example kawai, ko da yake bai ma kamata in kama suna ba. Amma duk wanda ya ji wannan maganan ya san tunanina da hankalina a inda ya dosa.
Muna da irin waɗannan wanda suke da ci gaban a jihar Kano ko a arewacin Najeriya. Duk wani mai ƙarfi ko mai faɗa a ji ɗan Najeriya baya da abin da ya wuce a janye masa wannan janye tallafin da aka yi, a dawo masa da gudunmawarsa, tsadar rayuwa, rayukanmu da ake ɗauka da sauransu. To duk mai faɗa a ji ya kamata a ce muna neman alfarma ko muna roƙo daga gwamnatin har irin manyan 'yan kasuwanmu da sauransu da iyayen gidanmu manyan ma'aikata su sa baki su taya mu roƙo a wajen gwamnati domin mu samu sassauci na wannan tsadar rayuwa da ake ciki.
Wace shawara za ka ba wa matasa don gudun faɗawa halin da na sani?
Haƙuri.
Okay.
Shawara, eh, ba shawarar da ta wuce ka ba ɗan adam, ba ma iya matashi ba, haƙuri. Duk abin da ke gani babu wani abu dawwamamme. In Allah ya duniya da manzo, wannan tsadar rayuwar da muke ciki da halin da ake ciki na rashin aikin yi da waye da sauransu, in Allah ya duniya da manzo sai komai ya zo ƙarshe. Tunda duk irin waɗannan abubuwan a baya da kamar ni, kamar irin ki haka, babu wani yaro ma da ya damu da sana'a. Yanzu an tsinci kai sai kiga kamar ni nake riƙe da family ɗin, kamar irin mata haka da sauransu. Wasu ma za ki ga sukan sauka daga layi don gudun ya za a yi su tsira da mutuncinsu. Amma duk abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wasu ma yanzu ni na san yanzu da dama wasu 'yan matan kusan su suke riƙe da iyayensu ko su suke riƙe da gidansu, ba ma ki ɗauka akan namiji ɗan kasuwa ba. To don haka duk wanda ya sa zuciyarsa haƙuri, ya sa a ransa zai yi ƙoƙari ko na nema ko wani abu, alfarmar Annabi Muhammad, Allah zai sa mai hannu a cikin lamuransa. Duk wani abu da ke gani a duniya ko mataki ko Dangote in kika kalla da zai baki tarihin rayuwarsa ko labarinsa, za ki ga sai da ya haƙuri ya cimma wannan matsayin da yake kai. Ina tunanin ba abin da ya fi haƙuri. Kowane matashi ya jajirce akan nema, ya zaƙe, ya ɗauka kamar cewar duk duniya ya fi kowa talauci. To in ya ɗauki rayuwarsa akan wannan system ɗin zai yi nema, to in Allah ya duniya da manzo zai cimma matsayi. Tunda da duk wannan abun ana ta fafutuka ne akan kowa za a yi ya rufa kansa asiri.
A ƙarshe, wane kira ko shawara kake da shi ga al'ummar jihar Kano da abokan kasuwanci gaba ɗaya?
To kamar
Da fatan alkhairi da ahali.
To kamar dai yanzu kin ga abokanan kasuwanci, zan iya cewa duk wanda muke mu'amala da shi, musamman tuni irin ni haka, wani zaka ga ko ka ɓata masa, ka masa ba daidai ba, wani ma yana jin labarin ka ko ya samu labarin wane baya da kaza, ba shi da kaza. Duk muna samun irin wannan suka da ƙalubale na cikin rayuwa da sauransu. Amma daga lokacin da ka zartarwa da mutum hukunci ba tare da cewar wannan mutumin ko ka taɓa wata mu'amala da shi ko ka taɓa wani interview da shi ba, bai zama lallai ya fahimci kai waye shi ba. To iya shawarar da zan iya ba al'umma wanda muke mu'amala da su da ma wanda ba su san mu ba, duk wanda aka ce wane ya ce kaza akan wane, to kafin ka zartar mai da hukunci ka daure ka bincika, ka yi haƙuri, ko mu'amala ta haɗa ka da shi ko ka tabbatar da wani na jikinsa ya abin yake. Don muna samun gaskiya ƙalubale akan irin waɗannan abubuwa. Kawai da an ce mun baki da kirki, kawai wancan bata da kirki. In an ce wane baya da kirki, kawai wane baya da kirki. Yanzu kamar ni akwai abubuwan alkhairi da dama, ba wai yaban kai ba ko wani abu da iyayi muna ƙoƙarin yi, kamar gina yara da sauransu. Ba abin da ya wuce ka ɗauko mutum ka mayar da shi mutum. Allah yake mayar da mutum mutum, amma da gudunmuwar ɗan adam a cikin al'amuransa. To amma duk ba za a kalli wannan abubuwan ba da an samu kamar kai abubuwa da yawa, abu ɗaya sai ya zo ya taɓa ma kariyar ka. Wanda mutane ya kamata, kai ɗan adam ne, za ka iya yin ba daidai ba. Duk yadda nake da al'umma zan iya yin ba daidai ba. Ba zai yi ba a ce komai na zai tafi a yanda nake buƙatar sa. Ni kaina wani lokacin sallah nake yi guda biyar a rana ta wajibi a kaina, amma za ki iya samun wata rana ban yi azahar a kan lokaci ba sai la'asar in haɗa, ko tafiya ko rashin lafiya ko wani abu ya faru da ni. To duk ire-iren waɗannan abubuwan ya kamata a ringa yi wa ɗan adam uzuri, a ɗauka cewar ɗan adam ne, ni zan iya yin ba daidai ba. Sannan kuma duk waɗanda suke ganin kamar abubuwan da muke yi a ba sa daidai, to muna roƙo su yi koyi da mu. Wanda suka ga ba daidai muke ba, muna roƙo su taya mu da addu'a da shawarwari. Duk irin ƙanƙantar yaro da duk yanda yaro bai kai ba ko wani babba bai kai ba a wajena, in ya zo ya ce wani kayi ba daidai ba, in Allah da idan na nutsu zan duba in ga wannan abin da ya faɗa min ya cancanta in bi shawararsa. In ya cancanta, wallahi zan bi. Simple ne, ni bani da irin wannan matsalolin. San continue.
A ƙarshe, wane albishir kake da shi wa kwastoma dangane da nau'in kayayyakin ku? Sannan wa mai sha'awar neman ku, ta ya zai same ku?
Eh, akwai lambobin waya. Duk lambobin waya mu ba ɓoyayyu ba ne ba. Sannan kamar yadda na faɗa maki, kaf Ƙofar Ruwa, duk inda kika tsaya, duk wanda kika ce kamfanin Ɗan Shafi'u kika ga bai san da ba, gaskiya baƙo ne a kasuwanni. Amma ko bai san da ba, yana da labari na.
Za ka ji ya ce yo waje kaza, ka shigo waje kaza. Sannan akwai lambobin waya.
Albishir.
Albishir kuma kamar na kwastomomi da sauransu. Hausawa sukan ce duk wanda ya shuka wata ran zai sa ran girba. To idan kai haƙuri a duk irin yanayin da muke ciki, ko na rashin jin daɗi ko na rashin sauƙaƙa mu'amalar mu, da wani lokacin za ka zo ka same mu ko ba a daidai ba ko yawan jama'a, to muna mai bada haƙuri a ci gaba da haƙuri. Duk wanda ya ƙoƙarin gina mu ko ya taya mu gina rayuwar mu da sauransu, to in Allah ya yarda mu ma akwai lokacin da za mu zo za mu yi waiwaye, wane da wane ya ba mu gudunmawa, wane da wane ya ba mu gudunmawa, mu ma za mu iya abin da ya dace a mu'amalar mu da shi. Kin san gwargwadon yanda mutum yake ka ƙoƙarin abun nan ɗinsa taimaka ma, kai ma gwargwadon yanda za ka iya hasashen me za ka dace kai masa a rayuwarsa.
Lambar waya da za a same.
Eh, akwai su. Za mu iya faɗa? Kin ga kamar namban waya, muna da namban waya 080 22 080 414, 080 22 080 414. Akwai namban waya kuma 080 38 80 10 74, 080 38 80 10 74.
Kira da WhatsApp.
Insha Allah. A duk lokacin da ake buƙatar mun aka neme mu, za a same mu. Kuma daidai gwargwado za mu iya abin da ya dace a mu'amala. Don haka muna muku godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya. To wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.